Masu addu'a. Haka ko aka yi ranar idin ko ya mutu. Shehu Tijjani ya zo ya halarci jana'izansa. Da ya halarci jana'izansa, shikenan, ya tara 'ya'yan, ya yi musu wasici. Sai Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai kama shiga Madina. Yana zuwa Madina, da ya je Madina, sai ga waliyi na Madina na wannan lokacin, kiran shi Abdulkarimu Sammani, Shehu Abdulkarimu Sammani. Shehu Tijjani yana shiga ya ga Abdulkarimu Sammani. Sai Abdulkarimu Sammani ya ce, "Shehu, ka iso? Dama Annabi ya gaya mun kana zuwa, gashi ka iso." Ya ce, "Na iso." Sai ya ce ma Shehu Tijjani, "Ka zauna a nan." Ya ce, "A'a, ni na zo ziyarar kakana ne, amma waliyin nan na Makka shi ya bani labari, yasa na ce bari in zo in ziyarce ka." Sai ce, "To shi kenan." Ya gama, shi ma ya ɗauki asararu duka ya ba Shehu Tijjani. Ya dawo Makka, ya dawo kuma Misra. Yana Misra yana zaune, sai yana yawo a garin Misra, anguwa anguwa. Sai je wani ga anguwa da ake kiranta Wajidata. A kasuwan garin kawai sai ga almajirin shi na farko, Shehu Aliyu Harazimi. Yana ganin Shehu Aliyu Harazimi, sai ya ce ma Shehu Aliyu Harazimi, "Kai ɗan samari, kalle ni." Sai Aliyu Harazimi ya kalle Shehu Tijjani, "Ka san ni?" Ya ce, "Ban san ka ba." Sai ce, "Ka tuna ka taɓa mafarki ka ga wani dattijo an ce maka shine shehin ka, Shehu Ahmad Tijjani?" Sai Aliyu Harazimi ya ce, "Ni na manta, an daɗe." Shehu Tijjani ya ce, "Tuna dai." Sai Shehu Tijjani ya shi haka mai albarka, sai mashi haka, yana mashi haka kawai, Aliyu Harazimi ya ce, "Kai, ga mafarkin ma na ga ya dawo." Sai ce, "Lallai na tuna da an daɗe, amma na tuna yanzu da ka taɓa kaina." Ka san wani da murya da wa'azi ake mashi fazakir, wani kuma da harara, wani kuma da an taɓa kan shi kenan makasudi ya cika. To shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai ce, "Na tuna." Yace, "Kai, mafarkin da na yi ma, wallahi yadda na ganka da rigar nan, yadda kake a haka na ganka." Shehu Tijjani ce, "To ni ne Ahmadu Tijjani." Sai ce, "An gama." Ashe lokacin Aliyu Harazimi ya yadda ya gazgata yadda ba. Ka san dalili? Da ya waiga ya ga Shehu Tijjani da kuɗi, sai ce, "To wannan tsohon yana da kuɗi, bai da wanda zai ci gado." Ce, "Bari mu je mu ci." Shehu ashe ba yau aka fara son kuɗi ba. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu sai ya ɗauki taskan kuɗin gaba ɗaya, ya ce, "Aliyu Harazimi, ka riƙe. Ko ni da nake da kuɗin, in ina so sai na roƙe ka. In ka ga dama ka bani, in baka ga dama ba ma kar ka bani." Aliyu Harazimi ya ce, "Masha Allah." Ba kuɗi ya so ba. Sai Aliyu Harazimi sai ya buɗe account, ga account ɗin shiga na Shehu Tijjani. Duk riban da aka ci sai ya raba biyu, ya sa na Shehu Tijjani, ya sa kuma a nashi. Shehu Tijjani bai taɓa tambayan shi ba. Sai da Shehu Aliyu Harazimi ya zama kuɗau, ba mai kuɗi ba. Ka san yanzu kana son a gaya maka kuɗau, ka san kuɗau a Najeriya? Dangote na kuɗi. Dangote, ai Dangote kuɗau ne kawai. Duk inda ya shiga yau, ba ma Afirka ba, a duniya kawai kuɗi ne. To Shehu Aliyu Harazimi sai da ya zama kuɗau, ya ce, "Na wayi gari ina ɗiban kuɗin Shehu Tijjani in sa account, ina ɗibawa, ina ɗiba, kai, kuɗin ma ya zo ya ishe ni. Tun ina son kuɗin ma, sai na wayi gari ba na ma son kuɗin, kawai Shehu Tijjani nake so." Muradi ya cika ko bai cika ba? Idan matanka abinka take so ba kai take so ba, albarka ba zai taɓa shiga tsakaninka da ita ba. Wannan sirri ne. Amma in matanka kai take so ba abinka ba, duk abin da ta haifa sai yayi albarka. Ka ji wannan sirrin kenan. Matanka ta soka ba abin da kake da shi ba, kuma ka kula da kyau. Idan kana da matan da kai take so, kana da matan da abinka take so, to kai ma ka lura da zaman 'ya'yansu da kuma tsakaninka da su, yadda biyayyansu yake da kai. Shehu Aliyu Harazimi ya ce, "Na waye gari ba abin da nake so sai Shehu Tijjani." Shehu Tijjani da ya ga an rina Aliyu Harazimi, sibgatallah wa man ahsanu min Allah sibga.